Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 5. Mayafinta ta janyo ta yafa sannan ta miƙe tare suka jero har zuwa ƙofar ɗakin. A tsaye suka same ta a bakin ƙofar ɗakin. Tana ganin su ta yi hanzarin komawa kan kujerar ta zauna. Sai dai kallo ɗaya za ka mata ka fuskanci ko kaɗan babu walwala saman fuskarta. Mazauni kowanne ya yi wa kansa. Shiru ya ɗan ratsa. Sumayya ta gyara zama ta yi ƙoƙarin cewa sannu amarya. Uhum kawai ta faɗi. Shirin suka sake yi sai da ta mula don kanta wai ita an mata laifi kana ta gaida Muktar ɗin. Ya amsa sannan ya fara magana daki-daki. Daga bisani ya gangaro ga rufewa. Daga ƙarshe ban auro ki don ki raina min mata ba. Ban auro ki saboda Sumayya ta gaza ta kowanne fanni ba. Ina son matata, matata tana so na. Ba na son tashin hankali cikin gidana, na riga da na san halin Sumayya tun tana mitsitsiyarta. Saboda haka ku haɗa kanku ku zauna lafiya. Haka ke ma Sumayya, duk da na san ki tun ba yau ba, ba ki da matsala. Ina so ki ɗore kan halayenki, kada ki ce za ki sauya, saboda ba zan lamunci rashin gaskiya ba. Akwai wani sauran mai magana? Jin shiru ya sanya duka suka gane ba za ta yi magana ba, sai cika da take tana batsewa. Hakan ya sanya Sumayya cewa, insha Allah ba za ka same mu da matsala ba, za mu zauna lafiya da junanmu. Allah ya baka ikon yin adalci a tsakaninmu. Amin amin, miƙewa Sumayyan ta yi sai shi ma ya miƙe. Mu je na raka ki ko, duk da suyar da ranta yake yi amma sai da ya sa ta ɗan murmusa. Ina ɗakin Fa'izar, ina ɗakin ta? A tsakiyar falon suka tsaitsaya suna kallon juna, hannayenta ya kama a sanyaye ya ce, ki yi addu'a ki kulle ƙofar ɗakin, ki yi bacci sosai kada ki sa damuwa a ranki. Mukutar naki ne kin ji ko? Kai ta gyaɗa sai da safe, ya faɗa yana juyawa a sanyaye. Duk yadda ta so danna ƙwallar da ta cika mata ido abin ya faskara. Duk yadda ta so jurewa ta kasa. Ashe gishi gaskiya ne haka yake? A da idan ana zancen shi dariyarta take tuntsirawa abinta. Sai ta cafko hannunsa ya waiwayo yana dubanta. Ya Mukutar, ka zama mai adalci tsakaninmu, don Allah kada ka wofantar da ni. Kai ya gyaɗa ya janyo ta jikinsa ya rungume ta, yana share mata hawaye yana faɗin. Insha Allah. Sai da ya tabbata ta hau gadonta ta kwanta sannan ya fice ya rufe mata ƙofar. Ta rufe idanuwanta a hankali tana fata bacci ya ɗauke ta. Karo na farko kuma rana ta farko a shekarun aurenta da za ta fara kwana ita ɗaya cikin ɗakinsu kan gadonsu. Idonta ta rintse tana jin ƙarar rufe ƙofar da ya yi. Ta gefe ɗaya ta kwanta ta sake murginawa ɗayan gefen. Gaba ɗaya take jin gadon ya yi mata faɗi. Ganin tana neman cinye daren idanu biyu ya sanya ta rintsa idonta ta damƙe filon da take kai tana faɗin. Ya Rabbi, ta yi ta maimaitawa babu ƙaƙƙautawa. Allah maji roƙon bawansa ba ta san lokacin da wani bacci ya saɗaɗo ya sace ta ba. Ƙarfe 6 ta farka firgigit tana ambaton sunan Allah. Ta yi mamakin yadda ta yi bacci mai nauyi irin haka. Cikin mutuwar jiki ta sauko daga kan gadon ta fito. A hankali ta murɗe ƙofar ɗakin nata kana ta tura ta ta buɗe. Tashin farko idanuwanta suka sauka kan ƙofar ɗakin Fa'iza amarya. Ƙofar ɗakin na kulle gam da alamu ba a buɗe ta ba tun da aka rufe. Sai ta ji wani ƙunci na ziyartar zuciyarta. Ta kau da kai tana jan tsaki, kana ta wuce bakin famfo. Ta taro ruwa ta shige banɗaki ta kama ruwa sannan ta fito ta ɗaura alwala. Har ƙarfe 8 na safiya tana saman abin sallar, ta kalli agogo sannan ta janyo rediyon ta da ta kunna wadda ita ta taya ta zama ta kashe. Ta miƙe ta zara hijabin jikinta ta ajiye ta fito zuwa tsakar gidan. Ta saba tuntuni da kammala ayyukanta da wuri saboda ya Mukutar bai wuce 10 a gida. Idanuwanta suka sake sauka kan ƙofar ɗakin karo na biyu, saɓanin ɗazu yanzu an sassauta rufin ƙofar da alama an buɗe ta ne. Sake ɗauke kanta ta yi sannan ta shiga ayyukanta kamar yadda ta saba. Sai da ta tsaftace ko'ina har zuwa ɗakinta sannan ta shiga ta yi wanka. Tsaf ta shirya cikin ɗaya daga cikin ragowar sabbin ɗinkunanta. Atamfa ce ɗinkin riga da siket da ta fidda shaf ɗin ƙugunta. Maman Nana ce ta zaɓar mata shi. Tsakar gidan ta dawo kicin ta shiga, sai yanzu ta ga jeren da aka ma Fa'iza.
Za a iya cewa ta fi ta duk wani kayan aiki na kicin nesa ba kusa ba. Ɓangaren ta ta nufa ta wanke tukunya ta tara ruwa ta ɗora ruwan ti wanda ya sha haɗin kayan ƙamshi, sannan ta koma gefe ta fara fere dankalin Turawa. Babu abin da Muktar ɗin bai siya ba na kayan abinci tun shekaran jiya. Aikin take amma zuciyarta a cunkushe take, fuskar ta kayau za ka kalla ta gaya maka hakan. Ko da bata buɗe baki ta faɗa ba. Ta gama firar ta wanke sannan ta juya shayin cikin wani sabon tea flask wanda yake set ne da farantansa da kofunansa. Tana cikin suyar dankalin ta dinga jiyo motsi a tsakar gidan. Bata fasa abin da take ba, kamar yadda bata damu ta san waye cikin su biyun ba. Aikin ta ta ci gaba da yi har lokacin da ta ji hancinta ya cika da ƙamshin turaren Muktar. Kamar ta waiwaya sai ta fasa. Wani haushinsa ta dinga ji tana ji haka nan. Sannu da ɗaki uwar gidana. Ta ji ya ambata, yana takowa zuwa cikin kicin ɗin. Ta ɗan waiwayo hannunta riƙe da abin tsama dankalin yana tsaye a bayanta gab da ita. Maimakon ta tarar da annuri da ƙyalli irin na ango sai ta tarar da saɓanin hakan, fuskarsa tana nan kamar kullum. Ina kwana, ta faɗa a taƙaice, fuskarta a ɗaure ba tare da ta damu da yanayin fuskarsa ba. Maimakon ya amsa sai ta ji ya sanya hannu ya karɓa abin tsamewar ya matsa gefe ya shiga kwashe dankalin, wanda shi ya yi saura cikin man. Sumi, me yake faruwa? Ya tambaye ta yayin da take jingine da kantocin Fa'iza hannunta harɗe a ƙirjinta. Kamar me? Ta tambaye shi tana ɗebo ƙwan da za ta soya tana zubawa cikin kwano. Ya ba ta amsa sanda yake ƙwace bawul ɗin ya fara fasa ƙwan. Babu fara'ar nan a fuskarki, yau ko kaɗan. Shiru ta yi masa, ba ta da niyyar tankawa. Ganin haka ya sa shi ma ya ja bakinsa ya tsuke har ya kammala suyar. Nana kayan karin ta ɗiba ta kammale musu nasu a kicin ta wuce ɗakinta. Tana zaune kan kujera tana kallon NBC yayin da take zarar dankalin da ɗaiɗai da ɗaiɗai tana ci tamkar ba ta so. Muktar ya shigo ɗakin, ya yi kyau cikin ɗinkin shadda ruwan ƙasa mai turuwa sai ƙamshi ke tashi. A'a, ya kike karyawa ke kaɗai, ina naman break ɗin? Yana kicin, ta faɗi tana ajiye filet ɗin hannunta. Kai ya girgiza yana zama gefenta, ba haka na tsara ba. Ki shirya mana a nan falon naki, gaba ɗaya za mu karya. Daga nan ki shiga ki kira Fa'izan, bata ce komai ba ta miƙe ta fita ɗin ta dinga kwaso kayan tana jerawa har ta kammala. A ƙofar ɗakin ta tsaya ta ƙwanƙwasa mata tunda tana ganin bai kyautu ta faɗa mata kai tsaye ba. Tunda ba falo gare ta ba. Sai da ta ƙwanƙwasa kusan sau biyar sannan ta ce cikin alamun fusata, wai waye ne? Sumayya ce. Sai da ta bata kusan minti 2 sannan ta ce shigo ciki. Ciki kamar wadda aka cusa wa tsumma a baki. Kan gado ta tarar da ita kwance, ta samu gefen kujera ta ɗan ɗosana tana ƙoƙarin ɗora murmushi saman fuskarta. Sannu amarya. Cikin shan ƙamshi da ɗauke kai ta ce yawwa, ta ɗan yi jim sannan ta ce, dama Muktar ne ya ce ki fito mu karya. Shiru ce kamar bata ji ba sannan ta buɗe baki da ƙyar ta ce, ba zan samu fitowa ba, kuna iya karyawa. Bata sake cewa komai ba ta miƙe ta fice ta isarwa da Muktar saƙon. Kai ya kaɗa sannan ya ce da ita, zauna mu karya. Gefen kujera ta zauna tana kaɗa kai, ni kam na ƙoshi. Ban san musu kin ji ko oya sauko, ya faɗa yana haɗa tea cup biyu. Bata sake cewa komai ɗin ba ta sauko ta karɓi cup ɗin tea ɗin daga hannunsa ta fara kurɓa. Duk yadda ya so janta da hira ta kasa sakin jikinta. Sama-sama take amsa masa, shi ma bai tsawwala ba har suka kammala ya miƙe ya ajiye mata kuɗin cefane ya fita. Tattara kwanukan tai da nufin fita da su ta ɗauraye. A bakin ƙofa ta ga Fa'izan a tsaye, Muktar na bakin ƙofar yana sanya takalminsa. Fuskar ta a ƙuntace da alama wani maganar take gaya masa. Sai na dawo, ya faɗa bayan ya kammala sanya takalminsa. Bata ce komai ba sai komawa ɗakinta da ta yi rai ɓace. Sumayya ta miƙe daga durƙusan da ta yi ta bi bayansa ta buɗe masa ƙofa kamar yadda ta saba. A dawo lafiya, Allah ya kiyaye ya ba da sa'a. Amin mai Sumi, ya faɗa cikin jin daɗi. Bakin famfo ta dawo ta ci gaba da wanke-wankenta, tana iya jiyo ƙunƙuni daga ɗakin Fa'izar wanda bata san da wa take ba, ko me take cewa ba.
Tana gab da gama wanke-wanken ta ji ta turo ƙofar ta fito. Ƙerere ta yi a kan Sumayyar. Ke, ta faɗa cikin gadara. Ɗago kanta ta yi a hankali tana dubanta, sai yanzu ne za ta iya gane kamannin Fa'izar. Baƙa ce sosai mai matsakaicin jiki, ba ta da ƙiba ba ta da rama, tana da dogon hanci mai tsini sai ƙananan idanu. Aƙalla ta sama shekara 23 zuwa da 4. Za ta ba ta shekaru 5 ko 6 kenan. Yana kicin, ta faɗa tana ci gaba da wanke-wankenta. Zuciyarta na bugawa. A da take cikin zuciyarta kada Allah ya sanya Fa'iza na ɗaya daga cikin masifaffun kishiyoyi. In dai ku haka ne, bata san ta ina za ta fara sanya kanta ba. Bata san inda za ta fara tarar wannan bala'in ba. Mutum ce ita tun asali da bata son tashin hankali, saboda sam bata iya ba. Wani tsaki ta ja sannan ta juya zuwa cikin kicin ɗin. Sai ga ta ta fito hannunta ɗauke da flask ɗin da ta zuba mata dankalin don kada ya yi sanyi. Buɗe flask ɗin ta yi ta sake tsayuwa a kanta cikin hayaniya ta ce, "Wai ke kina nufin wannan abin zan ci da ya sassanƙame ya yi sanyi?" Sai ta kuma ɗagowa tana duban ta. "Ina zaton kamar bai yi sanyin da za ki kasa ci ba tunda cikin flask yake ko?" Ta yi shiru tana jira ta ji ko za ta tanka. Shi ya sa tun ɗazun ya Muktar ya ce ki fito mu karya ɗin gudun kada ya yi sanyi, ta faɗa tana ɗan murmushi. Zaro ido ta yi cikin masifa. Iye, ashe abin da ake faɗa gaskiya ne, lallai yarinya baki san wace Fa'iza ba, to ban yi niyyar karyawar ba a lokacin. Ko dole ne, gidan mijina ne fa, saboda haka babu wanda ya isa ya takura ni sai abin da na ga dama shi zan yi. Saboda haka ki kiyayi shiga hurumina, ta juya fu ta shige kicin ɗin. Ita dai bin ta kawai ta yi da ido, abin na ba ta mamaki, me ta yi mata daga yin maganar da bata kai ta kawo ba. Tana tattara kayan za ta maida kicin ɗin sai ga ta ta fito hannunta ɗauke da ɗan matsakaicin kwandon tace taliya. Cike da dankali, ɗayan hannun wuƙa da kujera 'yar tsugunno ta dawo bakin kicin ɗin ta zauna. Bata ce mata komai ba, ta raɓe ta shiga kicin ɗin, ta maida kayan wanke-wanken muhallinsu ta jera ta sake goge gurin sannan ta fito. Zamanta kenan ta ji muryar yaranta na sallama. Murmushi tai tana miƙewa, ko banza ta samu abokan ɗebe kewa. Don ta lura Fa'izar akwai matsala tattare da ita. Haka take ko wani abin ke damunta oho Allah masani. Miƙewa tai ta fito da tabarma hannunta, da yake wani lokaci idan ba ta so su ɓata mata guwa tsakar gida suke zaman su. Tana shimfiɗa tabarmar yaran na gaida Fa'iza da ɗaiɗai da ɗaiɗai, ta amsa musu babu yabo babu fallasa. Suka ƙaraso gun antinsu. Tana tsakiyarsu tana biye wa surutunsu. Fa'iza na kicin tana fama da suyar uban dankali da ƙwai wanda a zahiri ya fi ƙarfinta. So take tun daga yau ta fara nuna wa Sumayya ikonta cikin gidan kafin ta haifo yaran da za su zama ajalin zamanta cikin gidan. Kamar yadda yake cikin kundin burinsu ita da su Yaya Yohanasu. Har zuciyarta Sumayya take jin daɗin hirarta da yaran, duk wani ɓacin ranta ya gudu. Ta miƙe ta nufi kicin don ɗauko dankalin da Fa'izar ta ƙi ci ta rarraba wa yaran don kada a yi asararsa. Nan ta ga uban dankalin da Fa'izar ke soyawa, daidai lokacin da ta kammala ta juye cikin babban bawul da ta ɗauka ta fice. Ba ta tanka ba, tun da ɗazun ta fara mata da jan kunnen fita daga sabgarta. ‘Yar carafke yaran ke yi musu ya sarƙe tsakaninsu kan rintan da Aisha ta yi musu. Sumayya na ta ƙoƙarin sulhuntawa, tsawa suka ji wadda ta sanya su yin shiru baki ɗayansu suka waiwaya suna kallonta. Da Allah malamai kun cika wa mutane kunne, ina buƙatar na yi ramuwar bacci kun hana mutane aikin banza aikin wofi. To wallahi ba zan lamunci takura cikin gidana ba, ku kintsa bakinku. Ta banko ƙofar tata ta shige ciki. Tsuru-tsuru yaran suka yi saboda ba su taɓa ganin an musu haka cikin gidan ba. Sumayya ce ta yi ƙarfin halin yin murmushi sannan ta miƙe cikin son ɓagarar da abin da ta yi musu. Ku zo ku yi min cefane maza, nan suka miƙe da hanzarinsu kuwa ta rarraba musu aikin suka fice. Yayin da ita kuma ta tattara tabarmar ta sake share gun kafin su dawo. Sannan ta koma kicin ta gyara duk inda Fa'iza ta ci ubansu har ɓangaren Fa'izar duka. Bayan sun dawo ta gyara kayan miyar ta ba da suka kai mata markaɗe, suna dawowa ta rarraba musu alewa ta tura su gida ganin ƙarfe 1 na rana ta yi. Saboda zuwa Islamiyya.
Shinkafa da miya da wake ta yi niyyar dafawa a abincin rana tunda Muktar ya aiko da nama daga kasuwa. Tana tsakar gida tana yankan salad ta jiyo sallama da muryoyin mutane. Ta ɗaga kanta tana amsawa, baƙi ne su kusan shida. Sannunku da zuwa, ta faɗa fuskarta a sake. Shigewarsu suka yi yayin da uku daga ciki suka juyo suka mata kallon banza kana suka wuce. Sanyi sosai jikinta yayi, wai dama haka ake kishin ne wai? Ita kan sam bata sani ba, ji take ƙwaƙwalwarta ta kasa jan zaren kowanne tunani. Tana nan tana yanka salat ɗin ta soma jiyo tashin maganganun su gami da shewa, wai dama wannan ce kishiyar taki? Caɓɗi, wannan ai ma'aikaciya kurum kika samu. Lallai ai wannan ban ga abin kishi ba. Ke irin sa fa sun fi iya tsiya wallahi. Kada ki soma cewa za ki sakar mata fuska balle ta raina ki. Ki dasa mata tsoron ki, ba da umarni ne kawai tsakaninku. Wallahi ki bautar da shegiya ki mori ɓati. Take ta ji jikinta ya kama ruwa, gabanta ya shiga faɗuwa. Lalle ba shakka suna iya dukanta. Haka zuciyarta ta dinga raya mata, zuciyarta tsoro fal irin na yarinta. Su kansu suna sane suka dinga maganar don ta ji su, saboda su dasa tsoron cikin zuciyarta. Kicin ɗin ta tattara ta koma tana ci gaba da ayyukanta, sai dai har yanzu tsoron bai sake ta ba. Addu'a ta dinga yi a cikin zuciyarta, hakan ya sanya ta ɗan samu natsuwa. Tana gab da kammala girkin Fa'iza ta shigo kicin ɗin, ita da ɗaya daga cikin baƙin nata tana faɗin: Ga ɓangare na nan, ki dafa duka abin da kuka gaya muku yadda zai ishe ku. Sumayya ta waiwayo tana duban ta. Amma amarya, har da ku ne abincin fa za a ishe mu duka. Ina ga idan aka dafa wani zai yi yawa. Jiyowa ita ma ta zabga mata wata harara sannan ta nuna ta da yatsa. Ina cewa ko awa 2 ba a yi ba da yi miki maganar ki guji shiga sabgata ko? Ke har kin isa kina sa'ar ƙanwata ki dinga dafawa kina bani iya limit ɗin da kika ga dama ina ci? Kin shirya cin na jaki kenan, don wallahi jibgar ki zan yi a gidan nan, banza juya kawai. Sai ta ɗauke kanta daga gare su ta maida kan girkinta, abin mamaki sai kalmar juya yau ta yi mata zafi. Karo na farko kenan da ta taɓa jin hakan. Tana jin ta ta gama gaya wa baƙuwar tata abin da za ta yi ta fice. Bakin famfo ta wuce ta tari ruwa ta shiga wanka don sai yanzu ta samu damar yin. Tana kammala girkin ta zuba wa Muktar nashi, ta zuba na su Fa'iza ta aza a ɓangaren kantar ta, ta ɗibi wanda za ta ci ta shige ɗaki abinta. Bata sake fitowa ba har suka gama tsiyar da za su yi suka tafi wajen ƙarfe 5 na yamma. A sannan ta fito ta shiga kicin don ɗora ruwan wanka. Tamkar ba a taɓa gyara kicin ɗin ba, haka suka lalata shi. Ga uban abinci nan da suka dafa sun kasa cinye shi cikin tukunya a buɗe. Kwanukan duka a cikin sink ɗin Fa'iza gaje-gaje. Hatta wanda ta ajiye masu sun cakalkala shi sun bar kula rabi a buɗe rabi a rufe. Ranta ta ji ya ɓaci karo na farko ta tsani almubazzaranci da abinci. Saboda tana da imanin abin da ka raina shi wani ke nema ya sa a bakin salatinsa amma ya gagare shi. To don me kai don Allah ya baka za ka wulaƙanta bayan ya baka ne ba don ka fi kowa ba? Bata gaji ba, bayan ta ɗora ruwan ta soma tattara kicin ɗin ta gyara ko'ina fes, sai dai bata san ya za ta yi da abincin ba tun kafin Muktar ya gani ya ji babu daɗi. Ita ba leƙe take ba kuma yaro gidan bare ta samu almajiri ta bashi. Dole ta jira ɗan aike ya zo. Ruwanta na zafi ta juye ta shiga wanka, can ma sai da ta tsaya ta gyara, sam ba ta ƙaunar ta ga guri ko yaya ya sauya yanayi. Ta ji ƙarar babur ɗinsa sanda take mai da kaskon turaren wuta kicin. Sanin cewar gidan a buɗe yake ba kamar sanda tana ita ɗaya ba, saboda haka ta goge a tsakar gidan tana jiran shigowarsa. Cikin mintuna ya ƙaraso tsakar gidan, tana murmushi ta ƙarasa inda yake tana niyyar karɓar jakarsa. Sai ya buɗe hannayensa ya kai mata runguma, sai ta goce tana murmushi tare da kallon ƙofar ɗakin Fa'iza. Ƙasa-ƙasa da murya ta ce, ba mu kaɗai ba ne ba a gidan. Ta miƙa hannu ta karɓi kayan hannun nasa, sai ya kalle ta yana turɓuna fuska. Haka kawai tun yau an fara shiga haƙƙina. Ai shi kenan, ya yi maganar yana wucewa ɗakinsa ta bi shi a baya tana masa gwalo. Har ta kammala kintsa abin da ya shigo da shi babu Fa'iza babu alamarta, sai da ta gama za ta fita daga ɗakin suka yi kicibis da Fa'izar na shigowa. Harara ta ɓalla mata, gefe ta matsa ta raɓa ta kawai ta wuce.
Tunda ta gabatar musu da abinci ta yi alwalar sallar magariba, shigewar ta ɗaki ta bata sake fitowa ba sai da ta ji Muktar na ƙwala mata kira. Ta miƙe a hankali ta gyara ɗaurin ɗankwalinta ta amsa tana fitowa. A kicin ta dadda shi tsaye ran shi ɓace yana ƙarewa himilin abincin kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592,